An ce ka ce.
Bayan barbaje bayanan su kan lamirin gwamnatin shugaba Tinubu da aka hangi Rotimi Amaechi da Nasir El-Rufai da Made Wazirin Adamawa suna yi. Ita jam'iyyar APC ce ta billa tana su kan lamirin kalamansu da ta ce sun game ne kawai da fafutukan karɓe madafi iko. Amma dai idan aka watsa a tire fa dolen dole a jinjina shugaba Tinubu shekaru 2 nan ya zuba ayyuka na more demokaradiyya.
Duk da tsawon shekarun da aka kwashe ana gwagwagwa da shi a da'irar siyasar Najeriya, amma an wayi gari Sanata Orji Uzor Kalu ya bayyana cewa shi ba ɗan siyasa ba ne kuma bai ci gajiyar siyasar ba. Har wa yau kuma a gefe guda an ji Sanata Orji Uzor Kalun yana mika buƙata ga shugaba Tinubu ya sallami wasu ministocinsa. To ko me ya kawo haka?
Duk da kai kawo da kiraye-kiraye na cewa matasa su janye yunkurin da suke na yin gangami domin zanga-zangar da suka yi mata lakabi da cewa a dawo da shi. A 12 ga watan Yunin wannan shekara alƙalima ne kenan na cewa masu shirin zanga-zangar sun bula suna tabbatar da cewa za fa su gudanar zanga-zangar babu fashi.
A ƙarshe dai tura ta kai bango game da kareren da ake tafka jam'iyyar APC, inda aka ji jam'iyyar APC ta balla tana tabbatar da duniya cewa labarin kanzan kuregen da ake kare kaina da shi cewa ta baiwa dukkanin 'yan majalisar wakilai tikitin taka takara na kai tsaye a zaɓen shekarar 2027 ƙarya ce tsagwaranta, inda aka ji magatakardar jam'iyyar APC Felix Morka ya bara yana tattoshe waccan bugar labarin da ya ce gaskiyar magana labari ne na shaci faɗi.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da An Ce Kace. Shirin Talata na 4,007 tintin. Maganar kai kawo na saba ta juya da ke faruwa a kan shugabancin majalisar dokokin jihar Ondo da ya hango alkalima. Suna tabbatar da cewa yanzu dai mataimakin kakakin majalisar dokokin jihar Ondo ya ajiye madafin ikon shi. Mataimakin kakakin majalisar dai ya ayyana cewa baya muradi na zama mataimakin kakakin majalisar sabili da dalilai na siyasan da suka ci gaba da kai kawo. Shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar shi ma dai ya bi sau waɗanda suke nuna da cewa ba su muradi. Wato Mr. Ogunmolashi. Tuni dai kakakin majalisar dokokin jihar Mr. Olamide Oladishi ya ayyana karanta wannan wasiƙa da suka aike haraban zauren majalisar dokokin jihar Ondon. Da wasu dai sun yakan ne kawai domin tunanin cewa ya kamata a samu daidaito wurin rabebeniyan mukamai a majalisa. Caku a gefe guda ƙungiyar rajin kafa ƙasar Biyafuran IPOB ce ta tana mika ƙoƙon bara ta ga shugaba Tinubu cewa ya kamata ya shigo ciki. Ya ɗauki mataki na ba da shawara ko umarni wa minista Babur Tare Abuja ya sabuke. Musamman dai taro na jawabi ga manema labaran da yake tattara su a kowace ƙarshen wata, inda yake sakin kalamai ta hanyar tada to gaɗa-gaɗa a Najeriya da ya kamata a ce an jamar kunnen ya tina. Ejimofan da ke magana da yawun ƙungiyar ta IPOB ya ce babu dalili na wannan taro na jawabi ga manema labarai. Illa iyaka kawai asara ake yi wa kuɗin Najeriya. Kuma dama ce ga ya samu ken ya yi tsalla akan wadda bayan muradi a siyasance a ƙasa. Ya yi to gaɗa-gaɗan bankaɗo bayanai da ma dai ƙahar ga 'yan siyasa. Wanda wannan ba zai fawo da siyasar Najeriya ɗa mai ido ba, domin ko ana yi ne da kuɗaɗen al'umma. Shi kuwa hafsan tsaron ƙasar nan Bulai yana tabbatar da cewa lokaci ya yi sun mika ƙoƙon bara ga 'yan Najeriya. Cewa du Allah 'yan Najeriya ku ba mu dama wurin haɗin kai mu samu magace matsalolin tsaro da ke damun Najeriya. Christopher Musa ya ce akwai buƙatan a samu haɗin kai na 'yan Najeriya da sadaukar da kai wurin fafutukan ba da bayanai da taimakon jami'an tsaro.
Haka ne kawai za a iya maganin da yawan matsalolin da ke damun Najeriya. A coci dai duk ƙasar duniya ta samu nasara a fannin tsaro, to dole dole ne akwai gudumawa gagaruma da al'ummar ta suka bada. A daka Najeriya ma dai tana buƙatar irin wannan gagarumar gudumawa daga 'yan Najeriya domin a samu nasarar magance matsalolin tsaro da ake fama da su. Can kuwa daga fannin shari'an da ma'aikatan fannin shari'a ke ci gaba da zuba zanga-zangar yajin aiki. Alƙaluma ke nunar da cewa shiga tsakani na babban mashari'a tare ƙasar nan, Kudirat Kekere-Ekun, ya sanya an wayi gari ma'aikatan fannin shari'ar su suna tabbatar da cewa sun janye wannan yajin aiki.
Tusire can kuwa game da wasu rahotannin da suka fara bulbula akan ɗaukan aikin gwamnatin tarayyar Najeriya, da aka ji gwamnatin tarayyar Najeriya ta ba da sanarwar cewa tana da guraben ayyuka a matakai daban-daban na gwamnatin tarayyar Najeriya waɗanda mutane 10,000 za su amfana a sassa daban-daban na wannan ƙasa. Da hakan ne ya sanya aka ji rahotanni suna ta bulbular tabbatar da cewa mutanen da suka nemi guraben ayyukan a matakin gwamnatin tarayyar Najeriya ya zaka dai sun kai mutane 450,000, wanda kuma dududu mutane 10,000 ne ake da buƙata a makalkala musu waɗannan gurabe.
Ɗan Najeriya da ya aure da rahotanni na nunar da cewa aikin yi da gwamnatin tarayya ta ce tana da su na mutum 10,000. Mutum 450,000 ne suka turo takardu na makaranta na na gani ina so suna muradin a basa aikin kyakyacewa da dariya. Ya ce ga ɗiɗɗikin magana, wannan shine nama ya da buromo ɗanye. Aiki na mutum 10,000, mutum 450,000 sun turo da takardar muradi, wa za a ɗauka wa za a hana? Ai ka ji irin tanji ɗan Najeriya, kamata dai yayi a yi wacce za a yi, a yi tsari da zai tabbatar da cewa ko ba a samu ba an lasa. Da Najeriya ya ce, to su manyan nan babba da jakayin Najeriyawa me suka ci me suka bada? Dan dai akwai 'ya'yansu da 'ya'yan 'yan uwa waɗanda zai sun fara kallon su. Sai an yi rabebeniya tsakankanin manyan jami'an gwamnati, sana hankaɗo ta ɗan cakurukun wa Najeriyawa waɗanda ba su san kowa ba, sai buwa yi gagara misali sun dai yi jarabawa in jarabawa aka ce a yi, kuma sun ci jarabawar, amma dai aka za su hankure, in ji ɗan Najeriya. Ɗan Najeriya ya ce Najeriyar Najeriyawa kenan ana yin. A dinga zabga karatu ana neman sana'a matasa, domin karatun nana ko an yi shi fa aikin nan ba dole ne a same shi ba daɗa.
Tusire can kuwa daga yankin kudancin jihar Kaduna ne aka ji ɗaya daga cikin masu kishin kudancin jihar Kaduna, Edward John Auta Faman, da aka ji a taro wani taron manema labarai, inda aka ji a lokacin taron manema labaran yana baranta kansu da wata tafiyar wasu matasa da ke ƙoƙarin haifar da matsala tsakanin sanatan da ke wakiltar kudancin jihar Kaduna, Sanata Sunday Marshall Katung, da mai girma gwamna Malam Uba Sani, har ma da shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Da aka ji Edward John Auta yana mai cewa kamata yi waɗannan matasa su ba da tasu gudunmawa wajen ci gaban yankin, ba wai haifar da matsala ba.
Wani al'amari da ya dame mu kuma ya dame mutanenmu na kudancin Kaduna. Mu a kudancin Kaduna kuma a wannan ƙungiya mutane ne da muke kaunan zaman lafiya, haɗin kai da ci gaba na yankinmu jihar Kaduna da ma Najeriya baki ɗaya. Sai gashi an waye gari satin da ya wuce aka samu wasu batattun kwai a cikinmu wanda suka fito suna kiran kansu wai su matasan kudanci, ko kuma suna magana da yawun matasan kudanci, suna ƙoƙari su haɗa kan shi ɗan majalisar dattijai namu, wato distinguished senator Barrister Sunday Marshall Katung, su haɗa kan shi da gwamnan jihar Kaduna, su kuma haɗa kan shi da shugaban ƙasar Najeriya, wato Senator Bola Ahmed Tinubu, bisa wani ci gaba ko wasu ci gaba da shi sanatan ya haɗa kai da waɗannan shugabanni na guda biyu ya kawo, wato ita babban jami'a na Applied Sciences wanda shugaban kasa ya sa hannu a bill da shi sanata ɗinmu ya yi sponsoring a nan makarantar tana nan Kaciya, tare kuma da Federal Medical Center wanda shi sanatan ya yi ruwa ya yi tsaki da taimakon wasu manyan shugabanni na addini da na al'adu. Aka je aka samu mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima, wanda shi kuma ya jagorance su zuwa gun shugaban kasa Tinubu, aka roƙi alfarma, kuma Allah cikin ikonsa sai ya sa ya sa hannu, kuma ya umarci Cewa da gaggawa waɗannan maka institutions guda biyu a tabbata cewa sun fara aiki, har ma ya ba da appointment ma na shugaba na wannan guraren. To abin sai ba mu mamaki, ya za a ce wani matashi na ƙwarai, in ba dai matashi mai amsa sunan kudancin Kaduna amma ba dan kudancin Kaduna ba ne, ai babu dalili da wani zai ji kishi irin wannan haɗin kai da ake samu. Saboda ita demokradiyya al'umma suna cin moriyanta ne idan shugabanni sun ajiye bambance-bambance na jam'iyyunsu suka haɗa kai su ma al'umma aiki. Kuma shine abin da shi sanatan mu yake yi, kuma shine abin da shi shugaban kasa yayi. Ya nuna duk da bill din wannan university din sanatan mu dan PDP ne, amma ya yadda ya sa hannu aka kafa wannan makarantar. To kaga haɗin kai ne, abin da Turawa ke kira partnership for development. An haɗa kai saboda a kawo ci gaba ga al'umma. To fi sabilillah wani abu ne wanda ya kamata a ce wani matashi da ke cikin hankalin shi a ce yana kishin wannan.
Ba ka ganin ko akwai wani laifi da aka yi musu ne a ƙasa wanda ba a sani ba yanzu suke so su taso?
Babu laifi da aka masu in banda sun ba da kansu ne a hannun wasu 'yan siyasa suna amfani da su. To mu ba mu hana wani ya ba da kanshi 'yan siyasa su yi amfani da shi ba, amma idan ya je ya amsa sunan shi ya ce shi wani bai yarda da abu kaza ba, idan ya je ya ce yana magana da yawun matasan kudancin Kaduna, to kaga ya ɓata mana suna kuma ya ɓata sunan yankinmu. Saboda mu matasan kudancin Kaduna an san mu masu ladabi ne da biyayya ga shugabanni, kuma an san mu masu ƙaunan ci gaba ne, kuma masu ƙaunan haɗin kai ne, irin wanda sanatan mu distinguished senator Barrister Sunday Marshall Katung yana yi da sauran shugabanni wanda talakawan Najeriya ko kuma Allah cikin rahamarsa ya ba su karagar mulki a matakai daban-daban.
Ɗaya daga cikin masu kishin kudancin jihar Kaduna kenan, Edward John Auta Fama, lokacin da ya tattara wani taron manema labarai domin baranta kansu da tafiyar matasan nan da ke ƙoƙarin haddasa matsala tsakanin sanatan shiya ta hukun jihar Kaduna Sunday Marshall Katung da kuma mai girma gwamna sanata Malam Uba Sani da kuma shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Yana mai kara da cewa kamata yi matasan su ba da gagarumar gudunmawa wajen ciyar da yankin kudancin jihar Kaduna gaba, amma ba wai su haifar da matsala ba. Matsalar kuma da ake ƙoƙarin haifarwa a can yankin Kawon da ke cikin karamar hukumar Kaduna ta Arewa ya sanya shi ma da aka ji Malam Murtala Umar Kawo ya zaburo a sukwane, yana mai tabbatarwa da duniya cewa takardar nan da take takar kaina a shafukan sada zumunta, wai cewa sanatan sha ta biyun jihar Kaduna Sanata Lola da Musulman Mistala ya biya wa wasu daga cikin ɗaliban jami'ar jihar Kaduna kasu kuɗin makaranta ne ya sanya Malam Murtala Umar Kawo ya zaburo domin warware zare da abawa.
Abin da ke tafi da ni, ina son yi ma al'ummar jihar Kaduna bayani, saboda na ga wata takarda da take ta yawo a abin da ya shafi jami'ar jihar Kaduna, kuma bai yiwuwa mu mu ga irin wannan mai shiru mu ki magana.
Me ya shafi jami'ar jihar Kaduna?
Ai dalili shine ita harkar gwamnati ana yin ta ne a cikin tsari. Akwai jami'in watsa labarai wanda in abu ne ya fito a jami'a daga bakin shi ya kamata a fara ji.
Wai ta wannan jami'a ta kasu me ya faru ne kuma me yasa kake irin wannan maganganu?
To ai abin da yasa nake maganganu shine na ga takarda ta fito ana cewa an biya ma yara kuɗin makaranta, wanda yake ba haka ba ne, wanda yake da muka duba kuma mun bincika mun ga cewa a kasuwan ma gaba ɗaya ba wannan record ɗin. So mun rasa ma yanda aka yi irin wannan takarda aka buga ta.
Wai record ɗin daga ina ya fito ko me ake cewa? Ba magana ce ake ta cewa a takarda ce ta jinjina da godiya da kuma yadda aka tallafa wa ɗalibai ba?
Ai takardar ba ta da alaka da jami'ar jihar Kaduna, ba kuma ta da alaka da mutanen jihar Kaduna. Wa'annan yara da ake magana an biya musu kuɗin makaranta ba su san ma wannan zancen ba.
Wai wa ke cewa yau su makaranta?
Sunaye aka ɗauka aka to ai wakilai, shi yasa ake so duk wakili in za a ɗauka a zaɓi wakili na gari wanda ya san mutuncin kanshi, wanda kuma yake mutunta al'umma, amma ba mutumin da zai yi magana guda 10 ba za ka rasa ƙwaya ɗaya wanda za ka ɗauka.
Yanzu dai ku kamar kuna rashin gaskata wannan al'amari na wannan takardar da take yawo cewa ana jinjina ma shi sanatan Kaduna ta tsakiya?
Ai muna kira ma gwamnan jihar Kaduna ya kamata ya yi kyakkyawan tunani akan wannan nazarin, sannan kuma ya nuna cewa shi gwamna ne, domin irin wannan ai akwai zalunci a ciki wanda yake kuma a tauye ma mutane haƙƙinsu, domin babu rami mai kawo rami, me dalilin da abin da baka yi ba ka san baka yi ba kuma zaka dinga irin wannan ƙarerayi.
Yanzu kuma kenan kun karyata wannan takarda da ake cewa an yaba.
Ai bari ka ji Najib, haka lokacin da yan uwanmu za su yi biki na Christmas, haka ya ƙarya ya ce zai ba da miliyan 250, da ƙyar aka samu miliyan 17 a ciki.
To ai kai ba dan jam'iyyar PDP ba ne, balantana ka san me ke faruwa.
Ai dole mu sani saboda mu 'yan jihar Kaduna ne, kuma duk abin da ya shafi talaka muna tare da talaka, za mu sani.
Yanzu dai kuna zargin cewa wannan abun an saba yin shi ne ko me kake nufi?
So idan ai wannan an saba ƙarerayin nan, shi yasa muka ga ya kamata mu taka ma abin nan burki.
To amma jami'ar jihar Kaduna an ce ɗalibai sun yaba, sun yi godiya, kuma ga takarda ta a jinjina da yabo.
Ba daidai ba ne. Ai akwai ɗaliban jami'ar jihar Kaduna. Akwai kuma yaran da su dama 'ya'yan farauta ne wanda aka ɗauka wanda suke wannan ihu. Ai mun sani, ai yaran jami'ar Kaduna ba wanda zaka ji bakin shi. Ai sai da muka je muka bincika muka tabbatar takaddan ma babu ita a nan hukumar gaba ɗaya.
Yanzu me yasa kakakin jami'a bai fito magana ba sai ku kuke magana? Kamar kuna jin zahin wannan al'amari ne na jinjira da yabo da ake mashi wannan sanata da Kaduna ta Tsakiya?
To ai in ya tanka ma kamar ma ya abin ma ya sai a ɗaukaka shi. Ai abin da yake so kenan, a tanka a ɗaukaka shi. To shi yasa suke ganin cewa ba daidai bane, amma tunda a hukumance ake wannan abun, so gwamnan jihar Kaduna ba zai yadda ba, Sanata Malam Uba Sani, dan ba zai yadda a dinga yin ƙarya da hukumomin shi a nan jihar Kaduna ba.
To yanzu dai kila jinjinan ce da ake mashi da kuma biyan scholarship din da ake shine ba kwa so yasa kuke wannan maganganu.
Ai da ana yi za mu yaba, ai ba a yi ne. Mutum ne ya riga ya saba da mabiyansa da kuma waɗanda yake mulka, ya gaya musu magana guda 10 kamar yadda na gaya maka, babu ƙwaya ɗaya da zaka ɗauka. So kaga
ai ba za a yi mamakin wannan mutum da shine shugaban kwamitin ilimi ma a majalisar dattawa, ba ganin cewa kila wani abin hoɓasa ne yayi wannan.
Ai bai san darajar kujeran bane, inda ya sani ba ma sai yayi wannan shaci faɗin ba.
Malam Murtala Umar Kawo kenan lokacin da ya zaburo a sukwane game da wata takardar da ke karkaina a shafukan sada zumunta cewa sanatan Shatabin jihar Kaduna, Sanata Lawal Adamu Usman Misala, wai ya biya wa wasu daga cikin ɗaliban da ke jami'ar jihar Kaduna kuɗin makaranta, inda Malam Murtala Umar Kawo ya ce wannan da gaskiya labari ne na kanzon kurege. Ina mai kara da cewa jami'ar jihar Kaduna ta yi taka tsantsan da irin waɗannan labarai da ake karkaina da su na siyasa, wanda kuma ya ce gaskiyar magana dai ba za su haifar da ɗa mai ido ba.
To sai dai daga dandamalin su kan lamirin godin shugaba Tinubun da aka hangi Nasiru Rufa'i, Rotimi Amaechi da madai Wazirin Adamawa suna yi na da aka wayi gari jam'iyyar APC ta yi zambar mata nasu kan lamirin kalamansu da cewa fafutukansu kawai da hankoransu shine su dafe madafin ikon mulkin wannan ƙasa. Kakakin APC Felix Morka ya ce waɗannan kalamai nasu su kan lamiri ne da bai da tushe balantana makaman kamawa, kuma ma ya kamata a ce dukkaninsu su ji kunya, domin dai sun kasance cikin madafiku a lokuta daban-daban, amma shekaru 2 shugaba Tinubu ya dame lokacin da suka yi suna riƙe da madafin iko a fannin nasarori. A coshi abin takaici dai kamata ya yi tun da dare sun je taro ne na turawa da ranar haihuwar Rotimi Amaechi. To su mai da hankali akan hakan, amma sun buge ne kawai da su kan lamirin shugaba Tinubu da ma dai siyasantar da dandamalin. Amma ba komai ba ne yunkurin illa kawai su samu dukkan wata dama ta dafe madafi ikon wannan ƙasa. Tun dai a gefe guda akan yi da tarayyar tana tabbatar da cewa shugaba Tinubu ya guda da ayyuka na more romar demokaradiyya a shekaru 2 da ya dafe na madafi ikon wannan ƙasa. Minista na watsa labarai Muhammad Idris ya ce ayyuka na alasan barka fa shugaba Tinubu ya samar da su. Kuma tsarin shugabanci ne na hankoro da bugan zuciyan ɗaukan matakai akan ɓangarori daban-daban da za su kawo ci gaba wa al'ummar wannan ƙasa. A cewar Muhammad Idris dai shugaba Tinubu zai ci gaba da fafutuka na tabbatar da garcewa an samar da yanayi da al'umma za su ci gaba da ganin ayyuka na more romar demokaradiyya, domin ko ya riga ya yi tsare-tsaren da zai tabbatar da garcewa Najeriya ta samu ci gaban da ake muradi.
Tusere can kuwa game da taron ƙungiyar nan ta yankin Sabon Gari ta PDP Concern Forum da take ci gaba da jaddada goyon bayan ta kan tsayawa taka takarar gwamna na Honorable Isa Ashiru Kudan da kuma Dr. Nasiru Bashar Aminu a matsayin sanatan shiya ta ɗayan jihar Kaduna jam'iyyar PDP. Jim kaɗan bayan kammala taron ƙungiyar ne aka ji wasu daga cikin mahalarta taron sun fara tsokaci.
Sunana Honorable Ibrahim Lawal ta farfasa, ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma. Kamar yadda ka ga taron nan da muka a yau, mun zo mu gabatar da shugabannin midiya ne waɗanda aka zaɓa a tafiyan Dr. Nasiru Bashar Aminu, ɗan takarar sanata na Zone 1 a jihar Kaduna a Zone 1. Sannan na biyu, mun gabatar musu da ƙudurin da mai girma ɗan takarar gwamna na jihar Kaduna, Right Honorable Isa Ashiru Kudan, ya ƙudura aniya na taka takara 2027. Sannan abu na uku, mun gabatar musu musamman na tafiyan Dr. Nasiru Bashar Aminu, wanda zai yi takara shi ma a Zone 1 a matsayin sanatan gobe insha Allah. Sannan kuma mun ƙara ma shugabanninmu waɗansu waɗanda suka samu shugabanci a matakin ward Lebon mun musu godiya bisa jajircewan da suka yi na irin wasu rashin gaskiya da ake so a dawo da shi matakin ward. Lalle su ma mun yaba musu da irin jajircewar da suka yi na cewa ba su yarda ba.
To sunana Alhaji Ahmad Danguri, ni ne shugaban wannan ƙungiya. Zaɓukan da aka yi wannan da ya gabata na jiha ba a yi zaɓe ba, kowa ya sani a jihar Kaduna. Inda an yi zaɓe, na yi imani har ga Allah babu wata jam'iyya za ta kare jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, babu ita. Duk wani ɗan jam'iyyar APC a Najeriya ya san cewa jihar Kaduna APC bata ci ta. Jam'iyyar PDP har gobe ita ce. Kuma shi mai girma sarkin bai da yarda Allah, in Allah so ya yarda, ba mu taɓa samun zakakirin namiji jajirtacce wanda ya tsaya tsayin daka a game da harkar siyasa, ya tsaya ya takara ɗaya ya ci ba a bashi ba, ya ƙara yi na biyu ya ci ba a bashi ba, yau gashi an wayi gari har ya ƙara declaring zai ƙara yin takara. Wallahi ya burge ni fiye da kake tsammani, kuma haka ake son namiji. Wanda suka koya mai harkar siyasa wallahi ba mutanen banza ba ne. Inda mutanen banza ne da yanzu ya gudu ya barta. Shi dakta, in ka lura da irin yanayi da halin da ake ciki yanzu, duk faɗin Najeriya ba inda mahaifin shi bai ba da gudunmawa jam'iyyar PDP ba. Muna so mu saka wannan gida ba don komai ba saboda irin yanayin da suka tsinci kansu, ba don komai ba saboda irin halin tafiyar da mahaifinsu yayi. Muna fata Ubangiji Allah ya gafarta mishi, Allah ya mai rahama.
Sunana Alhaji Nura Biyayya. To alhamdulillah, wannan fitowa da wayannan bayan Allah suka fito su biyu, babu abin da za mu cewa Allah sai dai godiya. Ainihin ina ganin ma ni a jihar Kaduna idan za mu yi wa kanmu adalci, mu muna ganin babu wanda ya cancanta ya fito takara baya ga Isa Ashiru Kudan. Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba gaskiya za ta yi halinta. Shi kuma Dr. Nasiru Bashir Aminu yan ai a ƙaramar hukumar Sabon Gari kowa ya san wane ne. Ai gado ne. In muka duba da marigayi babanmu yan Zazzau, in muka kalle sa ko da iyakacin shi kawai ya cancanta mu rama biki.
Sunana Yunusa Aliyu Abubakar. Ni ina matuƙar farin ciki da aka tsaye mana da 'yan takarkarin nan guda biyu, musamman Isa Ashiru Kudan ɗin nan, domin jajirtacce ne, amintacce ne, ya san mutuncin al'umma. Tabbas aka bashi amana na insha Allah ba da ci amana ba. Musamman kuma da Dr. Nasiru Bashar Iya Aminu, ba abin da za mu ci da wannan baban su sai dai fatan alheri. Ko dan saboda baban shi, in Allah ya so da karamar hukumar Sabon Gari ba ƙura ɗaya da za ta faɗi ta Nasiru Bashir Iya da dar Ubangiji a matsayin sanata insha Allah. Allah ya ba mu rinjaye, Allah ka taimake shi.
Wasu daga cikin yayan ƙungiyar nan ta Sabon Gari PDP Concern Forum lokacin da suke ci gaba da jaddada goyon bayan su ga tsayawa takarar Honorable Isa Ashiru Kudan a matsayin ɗan takarar gwamna na jihar Kaduna a shekarar 2027 da kuma Dr. Nasir Bashar Aminin da suka ce shi ma dai zai tsaya taka takarar sanata shiya ta ɗayan jihar Kaduna ne. Saboda haka ne ma aka ji wasu daga cikin malarta taron sun tofa albarkacin baki. Duk ƙaramar hukumar Kaciyan jihar Kaduna nan ma dai an hangi gwamna Malam Uba Sani yana kaddamar da buɗe sabon fasali da aka yi wa asibitin Kaciya da aka fi sani da Kaciya General Hospital, wanda kuma yana ɗaya daga cikin ayyukan cikar gwamna Malam Uba Sanin tsawon shekaru 2 a kan karagar mulkin jihar Kaduna. Dama dai asibitin ya samu sabuntawa ne ta fuskar gine-gine da kayan aiki ingantattu na ɓangaren jinya domin ganin cewa an inganta harkar lafiya a ƙaramar hukumar ta Kaciya, wanda a lokacin ne ma da aka ji gwamna Malam Uba Sanin ya bulle yana cewa.
In mika godiya ta musamman ga mutanen Kaciya Local Government, kuma muna ma Allah subhanahu ta'ala godiya da ya bamu wannan dama a yau domin mu zo mu kaddamar da wannan asibiti wanda muka fara gyara shi shekaran da ya wuce. A yau gashi mun zo za mu kaddamar da shi, kuma kamar yadda kuka sani Kaciya gidana ne. Kamar yadda shi chairman wani manzo ya faɗi mai gari, ni ma asibitin nan na zo ya wuce sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Kuma kamar yadda kuka sani, shekara na ɗaya ɗaya, shekara na 5 aka ce local government. A nan na fara primary school ɗina, kuma ba zan manta da Kaciya Local Government ba. Shi ya saka a yau muka dawo gida domin kaddamar da wannan asibiti, kuma shi yasa muka yi ƙoƙari da haɗin gwiwan shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu aka kafa wannan university da aka kaddamar da shi a Kaciya Local Government, wanda babu irin shi a faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Abin da za a koyar da shi a wannan university na Kaciya shine na farko a Najeriya gaba ɗaya. Shi yasa dole a miƙa godiya na ta musamman ga shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu. Mu kuma a matsayinmu na jihar Kaduna mun ba da wannan fili wanda ya kai hekta 270. Jeje ma muka ƙara ba da hekta 100 domin a faɗaɗa wannan university. Kuma ina son tabbatar muku cewa wannan university a wannan shekara za a fara karatu a cikin shi da yardan Allah.
Kuma kafin mu zo wannan taro, na yi magana da mai girma shugaban ƙasa, ya tabbatar mu da cewa za a saka kuɗi domin wannan university ya tashi ba ta da tangarɗa ba ko matsala. Amma ba zan ƙara wannan bayanin nawa ba sai na miƙa godiya na ta musamman ga shugabanmu Martin Hassan Kuka. Kowa ya san shi a wannan ƙaramin hukuma. Shi ne tsayin daka ya tabbatar da cewa mun haɗa kai da shi domin wannan makaranta ta tabbata. Shi yasa muka ba shi jagorancin wannan makaranta na university. A ƙarshe ina miƙa godiya ta musamman ga dukkanku da kuka zo wannan wuri, kuma Allah mai da mu gidajen mu lafiya. Assalamu alaikum.
Gwamna Malam Dr. Uba Sani na jihar Kaduna kenan lokacin da ya balle yana buɗe sabon fasalin aiki da aka yi wa asibitin Kaciya, wanda aka fi sani da General Hospital Kaciya, inda yake mai tabbatar da duniya cewa wannan da yana ɗaya daga cikin ayyuka na cikarsa shekaru 2 akan karagar mulkin gwamnatin jihar Kaduna. Wannan ne kuma ya sanya su ma da aka ji manoma na karamar hukumar Kaciyan sun zaburo domin nuna godiyarsu ga gwamna Malam Uba Sani na jihar Kaduna bisa irin goyon bayan da suka ce yana ba su a fannin noma da ci gaba na yankin karamar hukumar Kaciyan ƙarƙashin jagorancin shirin nan na tallafin noma na Akoma Gona.
Sunana Jibril Sanimu Ilyasu daga Kaciya. Ina noma masara kamar yadda kuka gansu a nan, akwai kuma rake, akwai kubewa, akwai tumatir da yalo da sauran amfanin gona. Amma ƙarfin noma na shine masara, rake sai tumatir. Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa wa ma tajzaul hisanu illa ihsan, sakamakon alkhairi shine alkhairi. Dole mu faɗa alkhairi akan wannan His Excellency Uba Sani saboda abin da ya zo mana da shi. A baya an yi ta ba da taki, gwamnati na sayarwa, amma shi da ya zo da nashi tsarin sai zo da shi a kyauta ne zai ba da. Sabili da haka wannan ba ƙaramin taimako ne ya mana ba. Kamar yadda ko gani, wannan masara yana cikin sakamakon kyautar nan da aka bani na ba ma taki ba, akwai hand tillers da solar engine water pump. To saboda haka shine na zama ne lissafin menene zan yi in amfani kaina da shi kafin ma aikin damina. Shine na zo na tsiri wannan aiki, kuma alhamdulillah kun ga dai abin da kuka gani. Ba wani abin da zan faɗa kan His Excellency sai dai Allah ya saka mishi da alheri, domin taimakon da ya min ba ni kaɗai ne zai shafa ba, har iyalaina. A taƙaice dai a halin da ake ciki gwamnati ba ta iya biya mana buƙata duka ba, amma in ya zamto an taɓuka kuma duk wanda yake locality nan dai mu sabon mu da iyayen mu sai mana noma ne. Saboda haka za ko kana wani irin sana'a ne sai ka taɓa noman nan dan daidai gwargwadon bukatu na dai wannan ya ishe ni da ni da 'ya'yana. Saboda haka mai girma gwamna muna mishi fata alkhairi, Allah ya sa ya gama lafiya. Yadda yayi tunanin ya waiwayo baya ya taimaki wasu masu ƙaramin ƙarfi, shi ma Allah ya mishi gudunmawa, kuma Allah ya ƙara bashi zuciyan ƙara taimakon kare gaji.
Sunana Haruna Gambo, ina nan ni mazaunin Barnawa ne. Ina noman masara da rani, zan yi kuɓewa, zan yi tumatir da damuna, kuma zan yi shinkafa. Na samu tallafi alhamdulillah, mun gode. Na samu taki wanda aka raba mana kyauta. Na kuma samu wani magani da aka bayar na tsutsa roba ɗaya. Na yi amfani da shi kuma na ji daɗi. Tabbas na samu wa'annan kuma na gode. Ƙalubalen da muke fuskanta, kai ɗin nan kana da gonarka, mu a matsayin mu dai na nan gwamnati ta san da zaman mu Barnawa Kaduna Garden. Yanzu dai mun yi shuka, mun fara da takin nan na gwamnati farkon shukan mu. Annabi ne muka samu muka dan sauto da muka je sayan ma mun ji tsada, saboda muna sayan NPK din 45,000. Amma shi magani na tsutsa shi ma mun je maimakon yadda muke saye da, to mun samu canji she da aka ninka mana asalin kuɗin. Wannan gwamnati kuma alhamdulillah ta dan babba mu kyauta mun sa, dan ni kaina nan satin da ya wuce ma in ka duba za ka ga masara na akwai dan ci daga ƙasa ƙasa gashi nan. To da na zo na sa maganin duk gashi nan ta yi tuku. To wannan gwamnati ɗin nan ta ba mu shine ne amfani da shi kuma na ji daɗi. Allah ya sa a ƙara mana. Godiyar da zan mai, mun gode. Allah ya saka da alheri, Allah ya sa ya samu mashawarta masu nagari wanda za su bashi ta gaskiya, masu duba talakawa. Har gobe muna ƙara mai godiya. Allah ya bashi ƙwarin gwiwa iya taimaka mana mu manoman. Gwamna Uba Sani, muna roƙon wannan arzikin.
Wasu daga cikin manoman karamar hukumar Kaciyan jihar Kaduna kenan lokacin da suka balla suna nuna gamsuwarsu na irin jagorancin gwamna Malam Uba Sani, wanda har ma aka ji wasu daga cikinsu suna gode masa da irin yadda yake nuna musu goyon baya wajen ba su tallafin noma, wanda kuma suka ce sun amfana da shi a cikin shirin nan na tallafin noma na Akoma Gona.
To sai dai daga hankoran ƙungiyar Ta ce za ta gudanar da zanga-zanga a ranar 12 ga watan Yunin da shida ranar demokaradiyya. Wato ƙungiyar nan ta Take It Back Movement Bulate tana tabbatar da cewa maganin fafutuka na cewa a dawo da shi za ta ci gaba da yi domin tabbatar da ganin cewa ta nuna wata shugaba ta da hali da yanayi da ake ciki na rashin shugabanci na garin da zaka dai shi ne yake ci gaba da kai kawo a Nigeria. Ba kuma za ta lamunci duk wani yunkuri na yunkurin hana ta wannan zanga-zangar ta ce za ta guda da shi babu fashi a ranar 12 ga watan Yuni ba. Shugaban shirin a tarayya Juwon Shanyolu ne da ya tabbata da hakan. Da shi dai matsaloli da suka shafi tsaro da ma dai matsaloli da suka shafi tattalin arziki da matsin rayuwa da al'umma ke ciki. Shi ya sanya dolen dole mu gudanar zanga-zanga a 12 ga watan Yuni na tabbatar da gwamnati tarayya cewa ban mu lamunci hali da yanayi da ake ciki a Najeriya ba, kuma ya kamata tun wuri a samu sauyi daga yanayin da ake ciki. A coci dai matsalolin tsaro ana iya ganin su a jihohi da daman gaske a arewa maso gabashi da arewa maso yammacin wannan ƙasa. Haka zalika akwai wasu ƙarin matsalolin da ke ci gaba da faruwa a Najeriya waɗanda su suka sanya dolen dole a yi dukkan maiwa na tabbatar da gancewa an magance waɗannan matsaloli. Shi ya sanya ma dai suka yanke wannan hukunci a matsayin su na matasa cewa a yi dukkan maiwa na tabbatar da gancewa an buga zanga-zanga da tutsu domin tabbatarwa da gwamnatin tarayya cewa ba alamunci tsare-tsare take kirkiro da su ba, domin babu abin da yake tsina na 'yan Najeriya illa ƙara jefa su cikin waba'i da ma dai uku ba na matsin rayuwa.
Tusire kuwa duk da tsawon shekarun da ya kwashe ana gwagwagwa da shi a da'irar siyasar Najeriya. Kwatsam kawai sai ga shan waye gari Sanata Orji Uzor Kalu ya ɓulla yana tabbatar da duniya cewa shi ba ɗan siyasa bane, kuma ma da bai ci gajiyar siyasar ba. Sanata Orji Uzor Kalu yana tabbatar da duniya hakan ne lokacin da yake tattauna da manema labarai suke jefa masa tambayoyi akan lamarin siyasar Najeriya. Yana mai kara da cewa tun da dai lokacin da ya shiga da'irar siyasar a Najeriya a shekarar 1998 ya baiwa jam'iyyar PDP kuɗaɗe har dala miliyan 1 domin ganin cewa jam'iyyar PDP ta kafa ta kai wani mataki a harkar siyasar Najeriya, inda yake mai kara cewa wannan ne babban dalilin da ya sanya ke tabbatar da duniya cewa shi dai bai ci gajiyar siyasar Najeriya ba, tunda dai tun kafin a fara demokradiyyar tarayyar Najeriya ya kasance shi ɗan kasuwa ne da yake ta ƙoƙarin fafutuka, wanda ya ce kasuwancin da yake yi yana ci gaba da taimakawa 'yan Najeriya wajen samar masa da aikin neman 'yan kwabbai. Sai dai kuma lokacin da aka ji manema labarai sun jefa masa tambaya, to daga ina ne ya samu waɗancan tarin tulin kuɗaɗen da ya amfani da su wajen taimaka jam'iyyar PDP ta kai ga gaci? Yana mai kara da cewa shi dama can tun da farko ɗan kasuwa ne wanda yake shiga da fitarwa na shinkafa da sukari da kuma kayan abinci, wanda har ma aka ji yana mai kara cewa har da harkar man fetur yake gudanarwa. Game da matsalolin tsaro kuma da ake fuskanta a Najeriya na Mariyan je Sanata Orji Uzor Kalu yana mika buƙatar sa ga shugaba Bola Ahmed Tinubu cewa ya kamata ya tabbatar da cewa ya koro wasu daga cikin ministocinsa, saboda irin yadda ministocin suke cin gajiyar gwamnatin tasa, amma kuma 'yan Najeriya a kullum kwanan duniya sai tsala ihu suke yi ba sa samun komai. Yana mai kara da cewa matsalolin da ake fuskanta a Najeriya akwai rashin iya aiki na ministocin da shugaba Tinubu ya riga ya kakkafa a ko'ina, wanda ya ce su ne da ya kamata a ce sun amfana da 'yan Najeriya su fara warɓar roman demokradiyyar gwamnatin ta shugaba Tinubu, amma dai har yanzu 'yan Najeriya ba su amfana da komai ba a cikin gwamnatin ta shugaba Tinubu. Saboda haka ne ma yake mika buƙatar tasa da cewa lokaci yayi da ya kamata su ma dai ƙananan hukumomi na faɗin ƙasar nan a ce sun fara amfanar da mutanen da suke wakilta, domin da hakan ne zai tabbatar da cewa irin sauye-sauyen da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya samar na game da shugabanci a Najeriya a gane cewa sun fara amfani kuma 'yan Najeriya sun fara samun sauƙi. Rashin sauƙin kuma da ba gani ba a ɓangaren tsaron tarayyar Najeriya na ma dai ya sanya aka ji Sanata Orji Uzor Kalu yana tabbatarwa da duniya cewa ya riga ya gano cewa akwai wasu daga cikin 'yan siyasar Najeriya da suke ƙoƙarin amfani da matsalar tsaron nan wajen ganin cewa sun sare jijiyar gwamnatin ta shugaba Tinubu. Yana mai kara da cewa da dama daga cikin 'yan siyasar Najeriya sun mai da matsalar tsaron da ake fuskanta tare Najeriya damar da za su yi amfani da ita wajen makalkalewa akan madafun iko na wannan ƙasa. Saboda haka ne yake mai kara da cewa matsalar Boko Haram da take ta ƙara fantsama a sassa daban-daban na tarayyar Najeriya akwai buƙatar a ƙara zurfafa.
Bincike, domin dai irin hakan ta taɓa faruwa a tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ita ma dai an yi mata irin wannan sabon salon siyasar, aka yi ta ƙoƙarin sare jijiyar gwamnatin da matsalar tsaro. Saboda haka ake ganin cewa lokaci ya ya kamata gwamnatin ta mai da hankali wajen ganin cewa ta kwakule dukkanin matsalar tsaro da ake fuskanta a sassa daban-daban na wannan ƙasa. Can kuwa ita jam'iyyar APC Ballata tana tabbatar da duniya cewa dukkanin masu yaɗa ƙarerayin cewa wai jam'iyyar APC ta baiwa dukkanin 'yan majalisar wakilai na tarayyar Najeriya tikitin taka takara na kai tsaye, inda aka ji jam'iyyar APC ta ce wannan dai labari ne na kanzon kurege, domin dai kuwa babu yadda za a ce jam'iyyar APC ta ɗauki tikitin taka takara kai tsaye ta miƙawa 'yan majalisar wakilan ba tare da an gudanar da zaɓen fidda gwani ba, inda aka ji sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC Felix Morka yana ƙara tabbatar da jama'a cewa wannan dai labari ne na kanzon kurege, kada dai 'yan Najeriya su yi amfani da wannan labari, kawai dai labari ne na shaci faɗi, kuma ita jam'iyyar APC bata san da shi ba.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu sauraro alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayin raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sakon na farko ya fara ne da cewa o o o, Allah ne dai gatan talaka. Sakon Magaji Barau kan da gubuci. Sakon na gaba ko ya ce an ce ka ce ina yi muku fatan alkhairi. Sakon Kabir mai lemu wanka. Mai wannan sako ko ya ce gaskiya wannan dai abun kunyan yayi yawa. An je kashe 'yan ta'adda amma sai aka buge da kashe 'yan banga. Wannan wani irin aiki ne ake yi a Najeriya? Sako daga Raba mai gwaba Danja. Sa'adu Sani kafinta unguwar Kanawa Kudan ya ce anya kuwa gwamnatin Uba Sani tana tafiya da mutanen karkara? Mu dai shiru kake ji, ba wani abin a zo a gani da aka yi mana. Mai wannan sako ko ya ce maganar hanyar murya da ta tashi daga kasuwar Da'a zuwa kafin Mardanni da wadda ta tashi daga kasuwar Da'a zuwa asibitin Shika zuwa Gwargwaje har yanzu dai mun ji shiru. To ko a wani hali ake ciki? Sako daga Alhaji Musa gidan hayaki, shugaban Yazala na rafin yashi Giwa. Mika'ila dan madaman Dinda Bosco ya ce to mu dai muna nan muna ta jira maganar hanyar mu ma daga Gangara zuwa Dindibus. Allah dai ya sa shugabannin ƙananan hukumomin nan su fara gudanar da aikace-aikace. Wai ko har yanzu dai ba su fara karɓar kuɗaɗen nasu ba ne? Kuma dai za ku iya turo da sakonnin ku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na Riga, to kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki aka mada fiko ne kamata sun ci ɗaya musu da kwanakin da su aka mada fiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talata nan saura kwanaki 725 ne kacakal. A yi ban kwana da kujer idan ma dai da za a buga gaman katari ba kiran kuda gida ba tsigo su kama da fiko ba mutuwa ba ta zo ta gabar sanda ke faɗa da akan mada fikon ba.
Yanzu kuwa sai da kaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali Isan Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawa hauro biya, hauro biyawa hauro su mai tumbin hauro na Mallam Bukar da Fatin Abu da ‘yan tayi kate a daman karatsi hauro biyawa a zurwa jabolan tuna baya suke cewa ya yi waiwai da ‘yan alaraini na yi a gili zayin da muke hauro da hauro biyawa. A yanzu zaka sun yi gamgame ji urankai na santalota wari mara dandamazan ‘yan akiba. Ca suke zaɓi sankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba za su zaɓa lesassar zunkoron kurka wasu wajen RBC a takwan limar hauro biyawa su yi mata sutayal. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yara kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.